بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraronmu, inda muke gabatar da karatun nahu cikin harshen Hausa na Annahawul Wadih fi Qawaidil Lugha Al-Arabiyya, wannan littafi mai albarka, inda muke cikin juz'i na biyu, inda za mu tashi nasbul mudari'u aw nasbul mudari'i bi an mudmara ba'da lam ta'lil, wa fi'ili mudari'i nasba da an oyayya. A darasinmu ya gabata a cikin juz'i na ɗaya cewa akwai wasu haruffa da suke wa fi'ili mudari'i a nasba, da yana marfu'i, an san asalin sa raf'a ne. So amma waɗannan haruffa idan suka zo farkon shi ya biyo bayan su, to za su yi masa nasba. Shine aka kawo an, aka kawo lan, aka kawo idhan, aka kawo kai. Wannan guda huɗu su muka yi a juz'i na ɗaya. So yanzu akwai wasu ƙari akan waɗannan wanda su ne zai ambata a nan. Daga cikinsu akwai an mudmaratan, an ɓoyayya, ba da lamit ta'lil, bayan lamut ta'lil, bayan lamut ta'lil, kamar yadda za mu gani insha Allah a cikin karatu. Na'am, alƙa'ida: yunsabu al-fi'lu al-mudari'u bi an mudmaratan jawazan ba'da lam at-ta'lil. Ana wa fi'li mudari'i jazma, afwan, nasba. Ana nasabta fi'li mudari'i bi an mudmaratan, da an boyayya, jawazan, amma bisa ga halacci. In mutum ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba kuma ba sai ya yi ba. Ba da lamit ta'lili, bayan lamut ta'lil. Abin da ake kira lamut ta'lil ita ce wadda idan ka faɗi magana, so ana da damar a tambaye ka a ce me yasa kai kaza, saboda me kai kaza. To wannan ita ake kira lamut ta'lil. Wai illar da ta sa kai kaza kaza, sai da sharaɗi ta zo, to shine lamut ta'lil. In dai za a yi maka tambaya a ce me yasa kai kaza bayan ka yi magana kuma aka sa lamun a ce, to wannan lamun ita ce lamut ta'lil, kamar yadda za mu gani. Al'amthila ya ce jalastu li astariha, na zauna don in huta. Kaga sai aka tambaye ka jalastu li astariha, na zauna. Kamar ka tambaye mutum me yasa ka zauna, sai ce li astariha, don in huta. Hadartu li a'uda al marida, na zo don in gaida mara lafiya. Kamar ka tambaye mutum me yasa ka zo, sai ce li a'uda al marida, don in gaida mara lafiya. Yajtahidu ɗalibu li yanjaha, ɗalibi yana yin ƙoƙari domin ya yi nasara. Banaitu baitan li askuna fihi, na gina gida. Me yasa ka gina shi? Li askuna fihi, don in zauna a ciki. Wannan lamu ɗin da aka ce li askuna, li yanjaha, li a'uda, li astariha, take kira lamu ta'lil. So nan in ka ce jalastu fi'ilun wa fa'ilun, fi'ilun wa fa'ilun, li astariha ɗin nan, sai ka ce allamu lamu ta'lil. Astariha fi'ilun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ta'lil. Li an astariha ake ji a ciki, gashi nan jalastu li an astariha, na zauna dan in huta. Hadartu shi ma fi'ilun wa fa'ilun ne. Li a'uda, allamu lamu ta'lil. A'uda fi'ilun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lami at-ta'lil. Ana ne ana shine fa'ili, al-marida maf'ul bihi mansubun, alamatu nasbi al-fatatu zahira. Wannan jumlar ta li a'uda al-marida, sai ka ce jumla ce fi mahalli a nasbin maf'ul bihi na hadartu. Shi ma wannan li astariha ɗin nan jumla ce fi mahalli nasbin maf'ul bihi na jalastu. Na'am.
Yajtahidu talibu liyanjaha, shi ma yajtahidu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira. At-talibu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira. Me muke nema? Maf'ulu bihi. Sai aka ce allamu lamu ta'lil, yanjaha fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ta'lil. Huwa shi ne fa'ili, jumlan nan fi mahalli nasbin take maf'ulu bihi. Banaitu baitan fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulu bihi. Li askuna fihi, allamu lamu ta'lil, askuna fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ta'lil, fihi jari da majrur. Kaga ya ce hadartu li a'uda al-marid, hadartu ay li an a'uda al-marid. Yajtahidu at-talibu li yanjaha, yajtahidu at-talibu li an yanjaha. Banaitu baitan li askuna fihi, banaitu baitan li an askuna fihi. Wannan kenan. Albahaf ya ce unzur ila al-af'al al-mudara'a, kai duba zuwa ga fi'ilai na mudara'anci fi amsilatil qism al-awwal, ga misalai na kashi na farko. Wannan kenan. Tajid za ka samu kullum min ha kowane daga cikin ta masbuqan an riga shi bila min da lam. Ita lamu ɗin nan tufidu tana fa'idantar da annama ba'da illa, annama ba'daha abin da ke bayanta illatun illa ne, wa sababun kuma shine dalili fi husuli ma qablaha ga saduwar abin da yake a gabaninta, kamar yadda na yi bayani farko. Fal istirahatu hutawa illatun illa ce, wa sababun kuma dalili ne fil julusi ga zama. Ce jalastu ka zauna, sai ce me yasa ka zauna? Da astariha, dan ka huta. Kaga hutawa ne ce ta sa ka zauna, ta ce dalilin da yasa ka zauna, ta ce illa. Sai ake ce alamut talib. Wa iyadatul marid, gaida mara lafiya, illatun illa ce fil huduri, watan ga halarta, ita ce dalilin da yasa aka halarta. Walun majara, haka misalan suka gudana. So min ajli zalika, saboda haka tusamma ake ambaton hazihi lam, wannan lamu din lamu ta'lil. Fa iza ta'ammalta, in kan lura da akhiral fi'il mudari, ƙarshen fi'ili mudari'i ba da hazihi lam, baya wannan lamun din, lam salatil qism al awwal, ga misalai na kashi na farko, tajiduhu zaka same shi mansuban, amma nasba shi fi'ili mudari'i. To fa man ladhi nasabahu, menene masa nasba? Ce allazi na'rifuhu, abin da muka sani, anna nasbal mudari'a wa fi'li mudari'i nasba la yakunu illa bi ahadi hurufin arba'a, sai da ɗayan harufa guda huɗu, hiya an walan wa idan wa kai. Da an da lan da izan da kai su suke wa fi'li mudari'i nasba kamar yadda muka sani a baya. To wa bima annahu la yujadu, saboda cewa ba a samu wa fi hazil amthila ga waɗannan misalai nasibun zahirun, abinda yawwa fi'ili mudari'i nasba a fili ba a gan shi ba, min hadhihi nawasib, wani wannan abubuwa guda huɗu, al-arba'a guda huɗu. So lam yakun hunaka mafarrin, ba wurin gudu, min idmari wahidin minha, na ɓoye ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, fi kulle misalin, ga kowane misali. To fama huwa zakan nasib, menene wancan da yawa fi'ili mudari'i nasba, allazi nadmiruhu, wanda muka ɓoye shi, aw nuqaddiruhu, ko muke kaddara shi. Limarifati zalika, saboda sanin haka, nanzur, mai kallo, ila amthalatil qism thani, ga misalai na kashi na biyu, fa najidu, za mu samu, anna hazihi al-af'al, cewa waɗannan fi'ilan, nafsaha, ita dai ce din wadda aka kawo farko, masbuqatan, an riga ta, bi lamit ta'lili, da lamut ta'lil, wa mansubatan, kuma an mata nasba, bi an, da an, az-zahira, wadda take bayyananna. Wa haza dalilun, wannan dalili ne, ala anna an, cewa an hiya allati tudmaru, ita ce wadda aka ɓoye, au tuqaddaru, ko aka kaddara ta, ba da labi, bayan lamun, fi amsalatil qism al-awwal, ga misalai na farko, ga misalai na kashi na farko. Walamma kanat an, lokacin da yayin da an ta zamo annasiba lil fi'l al-mudari'i, mai yin nasba ga fi'li mudari'i, tazharu, tana bayyana, ba da lamin ta'lili, bayan lamun ta'lili, taratan, wani lokaci, wa tudmaru, kuma ana iya ɓoye ta, taratan ukhra, wani lokaci na daban.
So kana zalika dalilan, sai wannan ya zamo dalili ala anna al-idmara, cewa ɓoyewar fi hazal mawdi' ga wannan bagiran ja'izun, halan ne, ba dole ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sharikuna ara'akum fi ta'liq.